Musa alaihi salam lokacin da ya zo wajen wannan dattijo, mahaifin waɗannan yara mata guda biyu da ya taimakawa, to sai Annabi Musa sai ya bashi labarinsa ga baki ɗaya, cewa shi mutumin garin Misra ne, ga abin da ya faru, kabila ce, kabilar Banu Isra'ila da kabilar Kibtawa, ga abin da ya faru, ba shi dukkanin labari. To wannan shi ne ma'ana wa qassa alaihi al-qasas. To wannan kalmar ta al-qasas, wannan labari da Annabi Musa ya bawa Annabi Shu'aib ko kuma wani bawan Allah, to shi ake kiran sura da wannan lafazi na al-qasas. Tare da cewa kalmar al-qasas ta zo a cikin suratu Yusuf, wanda suratu Yusuf kuma an saukar da ita bayan wannan sura. Akwai kalmar al-qasas. Sai dai suratu Yusuf an santa da kira suratu Yusuf. To wannan da aka kuma amfani da wannan lafazi, shi ake kiranta suratul Qasas. Sura ce Makkiya, ma'ana an saukar da ita tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Tare da cewa akwai wata aya da malamai suke bayani cewa an saukar wa manzon Allah ita a hanyarsa ta yin hijira daga Makka zuwa Madina. Kamar da mewa idan mun zo wajen wannan aya, mewa mai bayani a kai. An ce lokacin da ya zo wajen Juhfa, wato a hanyarsa ta zuwa Madina, ya bar garin Makka yana hanya, sai Allah ya sauka masa: "Innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad." Ma'ana Allah ya masa alƙawarin cewa garin Makka nan wata ran zai dawo. To amma tunda a sannan hijira ba ta tabbata ba, bai riga ya je Madina ba, to har ila yau baya fitar da wannan aya, ita ma dai Makkiya ce, domin a sannan ba a gama hijira ba. Sai kuma wasu malamai da suke togace wasu ayoyi wanda suna ganin madaniya ce saboda tana magana akan Ahlul kitabi. Amma mafiya yawan abin da malamai suke cewa, irin in an sami sura Makkiya, to dan an sami wasu ayoyi an suna tattauna wani al'amari da ya shafi al'amarin Madina, to baya fidda ita daga Makkiya har sai an samu dalili kan cewa waɗannan ayoyi tabbas a Madina suka sauka. Haka nan ma sura madaniya, dan an samu tana magana akan wani abu wanda ya danganci Qurayshawa, wannan baya fidda ita, baya nuna wannan aya a fidda ita sai da wani dalili wanda zai sa a ce wannan sura, wannan aya Makkiya ce. Wannan sura ita ce sura ta 49 a jerin sauka, ba jerin tsarin da yake cikin Alƙur'ani ba. Ma'ana ita ce sura ta 49 a sauka. Ta sauka bayan an saukar da Suratul Naml, sannan aka saukar da wannan sura. Wayannan surun da suke a jere ɗin nan, to wajen saukarwa ma haka ne, sai da aka saukar da Suratul Shu'ara, sannan aka saukar da Suratul Naml, sannan aka saukar da Suratul Qasas. Bayan su kuma aka saukar da Suratul Isra. Ana kiran su tawasinu thalatha. Tawasin, ma'ana tawasin shine Suratul Shu'ara da Suratul Naml da kuma Suratul Qasas. Domin sun buɗe da ɗasin, ɗasimim. Tana da ayoyi guda 88 a bisa haɗuwar malamai masana guraren ayoyin Alƙur'ani, wanda suke lissafin ayoyin Alƙur'ani dukkaninsu, mutanen Kufa, mutanen Makka, mutanen Madina, mutanen Basra, mutanen Sham. Duka wannan garuruwa wanda sahabban Annabi suka je suka yada ilimi, dukkaninsu sun haɗa kan cewa ayoyinta guda 88 ne, babu saɓani.
Tana da kalmomi 1441, tana da harufa 5800. A wannan sura, kamar yadda muka yi kan cewa sura ce Makkiya, shi yasa za a samu mafi yawan ayoyin da suke magana ta himmantu ne akan al'amura da suka shafi aƙida ko a suka shafi usulin dini, shi ne tauhidi wajen kaɗaita Allah, kada a bauta wani ba Allah, da kuma abin da ya shafi tabbatar da manzanci, cewa Allah ta'ala yana aiko manzanni, Allah ta'ala shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma al'amarin da ya shafi tashin mutane da yi musu hisabi bayan wannan rayuwa ta duniya, to bayi za su tashi a ranar alkiyama, Allah kuma zai musu hisabi akan abin da suka aikata a zamansu na duniya. To dama wannan shine abin da zaka samu ayoyin ko surorin da aka saukar da su a Makka kafin hijira, mafi yawa sun fi magana akan wannan. Hukunce-hukunce a cikinsu ɗan kaɗan ne. A tsarin zubin wannan sura da kuma manufarta ya yi daidai da tsari da manufa ta Suratul Shu'ara da Suratul Naml. Yadda dukkaninsu kowace a ciki an buɗe bayani ne akan kisar Annabi Musa alaihi salam. Shi dai za ka samu cewa kamar kana cewa Suratul Qasas ɗin nan tana cika wasu bayanai da ba a yi su a can ba. Wannan Suratul Qasas tana yin tafsili, tana yin filla-filla da wasu bayanai da aka dunkule su a can baya. Domin a cikin wannan sura za ka samu cewa maganar kai hatta Suratul Taha da aka dunkule wasu bayanai, to a nan za ka ji bayanai. Kamar da farko dai a nan, a can Suratul Shu'ara mun yi abin nan, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin. Kalmar da Fir'auna ya goranta wa Annabi Musa cewa ba a nan muka rene ka kana ƙaramin yaro ba, kuma ka zauna da mu wasu lokuta, sannan ka zo kuma ka yi aika-aika, ka gudu, shi ne za ka zo ka yi mana butulci. To wannan rayuwa da Annabi Musa ya yi da kuma abin da Fir'auna yake tuhumarsa ya aikata ya gudu, to a cikin wannan sura za ka ji. Domin a cikin ita wannan sura ta ba da labarin tun haihuwa Annabi Musa, da yadda aka haife shi, da yadda mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin akwati, ta jefa shi a cikin ruwa saboda tsoron kada a zo a yanka shi, da yadda igiyar ruwa ta ja shi, kuma bai je hannun kowa ba sai hannun yaran Fir'auna. Suka ɗauko shi, suka ga jariri ne kuma a kawo Fir'auna. Fir'auna kuma ya gan shi, kuma ya rene shi. To wannan renon da ya masa, to za a ji a wannan sura. Da kuma shi shine wannan gorin da ya masa na cewa kana jariri ba muka rene ka a nan. To za a ji yadda yaya Fir'auna ya reni Annabi Musa yana jariri. To wannan sura ta yi bayani. Bayani na biyu kuma tuhumar da ya masa cewa ka aikata wani babban laifi. Shine lokacin da Annabi Musa suka yi husuma da wani Baƙibɗe. Annabi Musa ya kai mar duka. Allah sai ya kaddara daga ɗan duka sai ya mutu. Wannan shine sanadiyar da Annabi Musa ya bar garin Misira, wanda ya zama abin nema. To wannan za a ji me ya faru ma har yake tuhuma kan cewa ya aikata babban laifi. To wannan sura ta yi filla-filla me ya kawo wannan rigimar ma har Annabi Musa tsautsayi ya sa wannan Baƙibɗe ya rasu, ya mutu sakamakon kutubarsa da ya yi. To, an ce kutuba? To, ai kutuba ne. Ai, haka Fa wakazahu, ai wakazu shine dunkula hannu, ka dunkula hannu kai duka. Fa wakazahu Musa, Annabi Musa sai ya naushe shi, ka ce ya naushe shi ko ya kutube shi. Saboda ya same shi, ya same zalunci zai yi, kuma har suka hau rigima tsakaninsu. Shi kuma Annabi Musa ya fi ƙarfinsa, amma ba da niyyar kashe shi ba. Shi yasa da ya faɗi ya mutu, ya ce haza min amali shaytan, shi ba haka ya so ba. Shi dai kawai ya so ne kawai ya dan koya masa hankali, da kuma abin sai ya zarce da abin. Amin. To wannan sura ta yi tafsiri sosai akan abin da ya gudana a wasu bayanai wanda ba a same su ba. Hakan nan ma a cikin bayanin da Allah ya yi lokacin wa qala li ahlihim kusu inni anastu nara. To wannan tafiya da yayi da ya hango wuta, to a cikin wannan surar an yi bayani dalla-dalla fiye da wancan. Domin a wancan lokacin an ce kawai tafi zuwa Fir'auna. To a nan sai da aka yi bayani da aka ce tafi zuwa Fir'auna, ya ce ya nemo cewa ina son ɗan uwansa Annabi Harun ya zama mataimakinsa don ya karfafe shi, don ya kaza, don ya kaza. To duk wannan an yi bayani a cikin wannan fiye da abin da yake suratul Namli da abin da yake cikin suratul Shu'ara. Idan muna so mu bayani, wato tunani da wannan sura take so ta nuna mana, tana yi ta nuna mana yadda tunani na yadda ake yin cin karo tsakanin ƙarya da gaskiya, da yadda ake gwagwarmaya, ake rigima tsakanin gaskiya tana so ta tabbata, ƙarya tana so ta tabbata, da kuma yadda ake samun rikici ko rigima ko kokawa tsakanin wato rundunar Allah da kuma rundunar shaitan. Domin a cikin wannan sura an ba da tarihin wasu mutane guda biyu. Ɗaya wanda ya fanɗare wa Allah saboda Allah ya ba shi mulki, ɗaya kuma ya fanɗare wa Allah saboda Allah ya ba shi dukiya. Wanda ya fanɗare wa Allah kuma za mu ji irin fanɗarar da kowa yake. Mai mulki in ya fanɗare wa Allah ya fi yin ɓarna sama da mai dukiya in ya fanɗare wa Allah. Domin shi mai mulki ga mulkin, ga dama, ga dukiya. Shi yasa shi Fir'auna da ya fanɗare wa Allah ya zo ya cuci mutane, ya yi zalunci. Daga zaluncinsa har ya kai da farko, kamar da za mu a farkon sura, ya raba mutanen gari. Akwai 'yan bora, akwai 'yan mowa. Kuma masu mulki suna yin wannan. To inda ya kasa gari, ga waɗanda ake so, ga waɗanda ba a so. Zalunci ne irin na masu mulki idan ba su sami shiriya daga wajen Allah ba. Sannan ta kai yake azabtar da su. Ta kai zaluncinsa ma ya kai zai yanka jariri a gaban uwarsa bai ji rahama ba. Aka yi dinga banu Isra'ila ya yanka jariri, yana yanka maza, yana barin mata. Kuma daman shi azzalimi haka yake. Idan ya zalunci ya ga ba wanda ya sai tanka, to gobe sai ya ƙara zalunci, jibi sai ya ƙara zalunci. To Fir'auna haka ya dinga yi, ina mutu da banu, ina azabtar da su, ya ga ya fi ƙarfinsu. Ya zo yana yanka 'ya'yansu, ya ga ya fi ƙarfinsu. Ya ga duk shegantakar da ya yi, babu mai tanka masa. Ko zai ce, a ce shi Allah ne ma kawai. Ma alimtu lakum min ilahin, ban san kuna da wani abun bauta ba, Ubangiji in ba ni ba. Wal iyazu billah. To za mu ji, amma da yayi Allah ya bar shi. To kaga ashe kenan duk wani wanda yake yin ba daidai ba, dan Allah ya ara masa ta dama, to dubi Fir'auna. Kissa ta biyu kuma shine kissar Qarun. Shi Qarun dukiya Allah ya bashi. Da ya bashi dukiya.
Nan sai ga shi yana iya fanɗare wa tafarkin Allah, duk da shi bai yi zalunci da ƙetare iyaka kamar na Fir'auna ba, amma shi ma yana ganin cewa tunda Allah ya bashi wannan dama ta dukiya, kuma Allah ya yi bayanin dukiyarsa. Da Allah ya tashi bayanin dukiyarsa, kamar da za mu ji, ba yawan dukiya aka faɗa ba, sai aka faɗi yawan mukullan ɗakunan dukiya. Mukullan ma ɗaukar su aiki ne. To ina kuma ga dukiya? Wani ramzu, wani bayani, Allah shi ya bayani. Ka ɓata maka lokaci, yana da kaza, akwai dinari kaza a nan, akwai ɗakuna, mukullan ma da dukiya suke latano, sai an samu manyan ƙarfafa ake iya ɗaukar mukullan. To balantana kuma dukiya. To shi ma ga abin da ya faru gare shi. To wannan shine fikira, tunani da wannan sura take tafiya a kai. Da farko surar ta fara da ƙetare iyaka da girman kai da Fir'auna ya yi, inda Allah ya fara: "Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a." Daga wannan bayani na kama karya na Fir'auna, sai aka yi bayanin yanda aka haifi Annabi Musa alaihi salam, da yanda mahaifiyarsa ta ji tsoron zaluncin Fir'auna kada a hallaka shi, da yanda Allah ya kimsa mata cewa ta sa shi a cikin akwati, ta sa shi a cikin kogi ya tafi, saboda me? Dan kada a zo a yanka shi. Kamar da a zo a yanka mata ɗa a gabanta, to gwanda ta tafi da shi. Duk da za mu ji kan cewa Allah ya bayani ya ce sanda ta haife shi ɗin, Allah ya kimsa mata cewa ki shayar da shi, ba abin da zai faru. Amma to in kina tsoro ɗin, to ga kuma wata hanya. Aka ba ta zaɓi biyu. Wanda da ta riƙe shi ɗin ma ba abin da zai faru ɗin. Amma to amma an ardi'i, ki shayar da shi. Amma in kina tsoro, to ga wata hanya, sashi abin nan ba mushi. In kina tsoro, ba mushi. Inda zaki ba mushi, sashi a cikin kogi. Kaga kogi akwai hatsari. To sashi a cikin kogi. Ki ba al'amarin a hannunmu. Allah ka taimake mu. Malam, in Allah ya jibinci al'amuranka, shi kenan. Allah ka jibinci al'amuranka. Jariri a sa shi a cikin akwati, a sa shi a cikin babban kogi, a tafi ita ita ba. Wannan ya nuna kan cewa akwai Allah. Allah ya ce sa shi a nan. Aka sa shi a nan. Bayan kiyayewa Ubangiji, Allah kuma ya tashi kuma bai cilla shi wani gari ya je ya rayu ba. Ya ce, ke kin ce ba za ki rene shi ba ko? To wanda kike tsoron shi zai rene shi. Fir'auna ɗauke shi. Saboda Allah ke. To saboda haka, ya je kuma ya zama kamar ɗan doya a gidan wanda yake neman sa. Wanda yake neman sa ɗin, sai aka ce to gashi an kama shi gida. Kuma ya ɗauke shi kuma ya rene shi. Shi ne ko auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi. To bayan wannan sai kuma bayani na bayan ya girma, abin da ya faru tsakaninsa da Bakibɗe. Wanda Annabi Musa kamar da na bayani a baya, a tsautsayi da ya dake shi sai ya mutu. To da kuma yadda Fir'auna, a nan Musa zama abin nema, da yadda ya tashi ya gudu tafi zuwa garin Madayana, wanda shi bai san inda zai nema, inda zai ba, ya gudu zuwa garin Madayana, da yadda ya gamu da wayannan wasu mata suna zaune, to kaga taimako kenan. Yana zaune ya ga wasu mata, sai ga ya kamata ya je ya taimake su. Bayan shi ga shi ga yunwa, bai san inda zai je ba, bai san ko ina ba. Ya zo wani gari kawai bai san kowa ba, amma ga yunwa ga gajiya, amma kai shi ne yake da ƙarfin ya je ya taimako. To inda aka san muhimmancin taimako kenan. Ashe wannan taimakon da ya yi, shi Allah zai taimaka.
Shine ya samu mafaka. To kuma a mafakan a nan kuma ya zauna, har kuma daga mafaka kuma sai gashi kuma ya samu aure. Sai gashi ya samu aure. Ya samu aure, kuma da ya samu auren sai shi zai koma gida. Zai koma gida. Ya taho kuma gida ne. To duk Allah ya ba labari. A hanyar tahowa gida kuma Allah ya kirawo shi, aka ba shi manzanci. Aka ce kai Rasulullahi. Ya gudajje ya zo ga mata kuma ga manzanci. Kuma da ya je da gida ɗin yana tunanin in ya zo gida, wai ina ma zai je. Aka ce, in ka je gun Fir'auna za ka je, na baka ake ka. Wanda ka guje ɗin nan, ko da za ka je. Nan inda ka gudu nan za ka je. Lamarin Allah. To kuma har inda ya je gun Fir'auna, ya bijiro masa da shiriya. To bayan an gama wannan kissa har halakar da Fir'auna, sai kuma Allah ya yi mana bayani akan wato Qurayshawa da cewa da Allah, inda Allah yake nuna musu cewa wannan annabin Allah ne. Wannan labarin da ya faɗa muku, Allah kuma ya faɗa annabi cewa baka nan sanda aka yi kaza, sanda aka yi kaza, sanda aka yi kaza, duk wannan baka nan. Wa ma kunta sawiyan, wa ma kunta bi janibil garbi, wa ma kunta, duk baka nan ya Rasulullah. Sai ce amma mun maka wahayi domin a tabbatar kai cewa mu muka aiko ka. To daga nan sai kuma aka ba da sai kuma aka dinga jan hankalin mushrikai da hanyoyi na hankali yadda za su ba Allah. To bayan an gama jan hankalin gare su, sai kuma aka dawo kissa ta Qarun. Allah ya bayanin Qarun da irin dukiyar da Allah ya bashi, amma kuma sai ya fanɗare. Da yadda aka jawo hankalinsa cewa wannan fa baiwa ce Allah ya masa, ya ce a'a. Ya ce a wani ilimi na ne ya bani. Ya ce experience ɗina ne ya bani. Ai ka san na san yadda ake abin nan. Saboda haka Allah kuma ƙarshe har wasu mutane kuma suka nema su ruɗu da dukiyar da Allah ya bashi. Allah nan da nan Allah yana so ya dawo musu da imani su fahimta, nan da nan Allah ya halakar da shi. To bayan wannan sai kuma Allah ya rufe sura da shiryatarwa zuwa hanyar da ake samun tsira a wajen Allah, hanyar imani, wanda Allah ya kawo man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa man ja'a bis sayyi'ati, kwatankwacin abin da aka rufe suratul Namli da ita. Har zuwa kuma Allah ya rufe surar da tauhidi da kaɗaita Allah da cewa dukkanin al'amura suna hannun Allah. Da kuma wasu bayanai da za mu ji in Allah ya yarda. Kai, na tsawaita ko?
Allah ƙara faranta.